Maraba da sake kasancewa da wani sabon shirin lafiyarmu tare da ni Aisha Mu'azu. Lalurar saɓawar wata shimfiɗa da ke cikin mahaifa da ake kira endometriosis a turance, lalura ce da ke shafar miliyoyin mata a faɗin duniya, amma ya zuwa yanzu ba a iya gano tushenta ba. Endometriosis wata cuta ce mai tsanani inda wata shimfiɗa da ke cikin mahaifa take saɓawa, inda take bayyana a wajen mahaifa. Wannan yakan haifar da kumburi wanda yake haifar da yagewar shimfiɗar, abin da ke haifar da raɗaɗi mai tsanani. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce matan da ke tsakanin shekarun haihuwa miliyan 190 ne suke fama da endometriosis a faɗin duniya. Yarinya tana iya fara fuskantar wannan yanayin lafiyar a karon farko da ta fara ganin jinin al'ada, sannan ana iya rayuwa da shi har lokaci da mace ta daina al'ada. Masu sa ido sun ce akwai ƙarancin wayar da kai akan endometriosis a Afirka, lamarin da ya sa mata da matasa mata suke fama da cutar cikin sirri. Wata ƙungiyar agaji tana ƙoƙarin wayar da kan al'umma tare da taimakawa mata rayuwa da wannan yanayin mai haifar da raɗaɗi. Ga rahoton Timothy Obiezu daga Abuja.
Shekaru 20 da suka gabata, Sharon Nkechi Edu ta ga al'adarta ta farko a lokacin tana shekara 15 da haihuwa. Tun wannan lokaci a duk wata idan za ta ga al'ada, tana jin ciwo mai radadi har ya kai ta ga kwanciya asibiti.
My mom specifically, she didn't take
Mahaifiyata ba ta ɗauki wannan lamari da muhimmanci ba, don haka sai na yi ta dabara har zuwa yau da nake jami'a. Abin damuwa.
Hukumar Kiwon Lafiya ta Duniya ta ce wannan cuta ta endometriosis mai tsira a wajen mahaifa tana kama kashi 10 cikin 100 na mata da 'yan mata da suka kai shekarun haihuwa a faɗin duniya. Tana haifar da ciwo mai raɗaɗi a cikin ciki da ƙashin ƙugu, kana tana ƙara haɗarin rashin haihuwa ga mata da kashi 50 cikin 100. Amma duk da wannan barazana, rashin takamaiman alƙaluma a kan yaduwarsa a Afirka yana sanadiyyar ƙarancin tantancewa da kuma bayyana shi idan aka kwatanta da Turai da Amurka.
We have about 30 to 40% of our patients are endometriotic, that's women who are in their reproductive age.
Muna da kashi 30 zuwa 40 cikin 100 na marasa lafiyarmu da suka kamu da cutar endometriosis, mata da suka kai shekarun haihuwa.
And it's also believed that 11% of are
Ana zaton akwai kashi 11 cikin 100 na 'yan mata masu zuwa makaranta da ba a musu binciken cutar endometriosis ba.
endometriosis. The stigma
Wasu da dama a nan ba su ɗauki cutar endometriosis babbar matsala ba. Ta nan ne Olivia Uwakandu da ƙungiyarta mai zaman kanta ta Endo Survivors International Foundation suka shigo domin ba da ɗauki. Ta ƙaddamar da ƙungiyar a shekarar 2017, shekaru bayan da ta kamu da cutar, domin wayar da jama'a da kuma ƙara yawan bincike.
So I just thought that other women should not suffer what I suffered.
Kawai na yi tunanin kada sauran mata su sha wahala kamar yadda na yi. Muna kuma horar da likitocin ba da kula na matakin farko don su zurfafa tuhuma a kan yiwuwar kamuwa da endometriosis.
Ƙungiyar ta taimaka wa sama da mutane 2,000 da suka kamu da cutar endometriosis suna samun magani, kana suna wayar da kan dubban 'yan mata a makarantu. Tana kuma shirya taro lokaci-lokaci domin taimakawa mata da suke cikin damuwa.
When I joined and I met other women,
A lokacin da na shiga ƙungiyar na haɗu da mata masu irin labarina, sai na ji tamkar muna cikin rayuwa iri ɗaya ne. Sai kawai na samu natsuwa saboda ba ni kaɗai ba ne, ba ni da wauta, ba na wuce gona da iri.
It just gave me a sense of.
Kawai na bari na ji ina da 'yan uwa, yayin da na san cewa ba ni kaɗai ba ne a cikin wannan tafiya, ina tare da wasu mutane waɗanda ke da jin yadda nake ji.
Uwakandu ta ce, idan ba tare da tallafin gwamnati da kamfanoni masu zaman kansu ba, zai yi wahala a yada wayar da kan jama'a game da cutar endometriosis, kuma mata da yawa za su fuskanci babbar matsala.